Ibrahimu ibnu Adham, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Wani mutum ya zo ya same shi, ya ce: "Ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, inna nafsi tad'uni ila al-ma'siyati wa tadfa'uni ilayhi, fa'izni mau'iza. Raina tana fusgata zuwa ga sabo, ko na yi ƙoƙarin in bar aikin sabo ban iyawa, sai na aikata. Ina so kai mun wa'azi." Sai ce: "Ba matsala." Ya ce: "Magana ta farko da zan ce ma, idza da atka nafsuka ila ma'asiyatillahi a'sihi fala ba'sa alayka. Idan ranka ta ce ka saba wa Allah, kawai ka je ka aikata, ba matsala." Sai ce: "Ya Ibrahim, ya kuma zaka ce haka?" Ya ce: "Gaskiya ne. Idza da atka nafsuka ila ma'asiyatillahi a'sihi wala ba'sa alayk, wala ba'sa alayk." Yace: "Walakin li ilayka khamsatu shurut. Ka je ka saba wa Allah, kar ka bi kiran Allah, ka kauce mar din, amma ga sharuɗa guda biyar zan gaya ma." Yace: "Abu na farko, idza aratta an ta'asi Allah fala ta'asihi fawqa ardihi. In kana so ka saba wa Allah, kar ka saba masa akan ƙasar shi. Ka nemi ƙasar da ba ta Allah ba sannan ka je kai sabo." Sai ce: "Ta za a yi haka ta yiwu? Wa kullu ma fil kauni lahu, duk duniya fa mallakar Allah ne. Ya za a yi in tafi gurin da ba na Allah ba?" Ya ce: "To yanzu dan Allah baka jin kunya ka hau kan ƙasar Allah ka taka ta? In fa Allah ya ce a ƙasa zazzaga min shi har izuwa kiyama ta tashi, ki ta zazzaga shi cikinki, na rantse da Allah za ta yi ko ba za ta yi ba? Za ta yi." Ya ce: "Ba ka jin kunya, Allahn da yake da iko da ƙasa zai iya sa ta zazzaga ka, amma ka gagara kaucewa saba mishi akan ƙasa? Ba ka tunanin ya ga dama zai iya kama ka?" Ya ce: "Gaskiya ne." Ya ce: "Sharaɗi na biyu, idza aratta an ta'si Allah fala ta'kul min rizqihi. In za ka saba wa Allah, to karkaci arzikin Allah. Ai sabo ba a yin sa sai da ƙarfi, ko an ci an ƙoshi ana jin daɗi sannan ake iya saba wa Allah, ko?" Ya ce: "To ka nemi abin da ba Allah ne ya yi ba, ko masara ko shinkafa ko dawa ko acca ko alkama ko Coca-Cola ko Five Alive, amma ba irin wanda daga wani sinadari na Allah aka yi shi ba. Ka nemo naka wanda Allah bai da alaka da abun kwata-kwata, ka ci ka sha ka ƙoshi, sai ka je ka saba wa Allah." Ya ce: "Inna lillahi." Ya ce: "Bayan Allah ya faɗa mana Allah shi ya bugar mana da abin da yake cikin ƙasa ga baki ɗaya, na fata an fahimta, fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Yace: "To yanzu baka jin kunyar Allah, ka ci arzikin shi, ka ci abincin shi, kuma ka je ka saba mishi, ya kuma hana ka ka ƙi hannuwa, ya kira ka ka ƙi amsawa?" Ina fata an fahimta. Sai ce: "Ga sharaɗi na uku, idza aratta an ta'asi Allah, in kana so ka saba wa Allah, faktabi fi makanin la yaraka Allah fihi. Ka je ka ɓuya a wani guri. Ai dai in kana da hankali ba zai yiwu kana riƙe da taba babanka yana kallo ba, haka ne ko ba haka ba? Sai ka nemi inda baya kallon ka ka ɓuya sannan ka sha, ko? Yace: "To kamar haka, ka nemi inda Allah ba zai ganka ba, ka ɓuya, sannan sai ka saba masa." Yace: "Ga hadisi, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Allah ya ce in ma bana ganin sa, shi yana gani na, ta ina zai yiwu?" Yace: "Yanzu baka jin kunyar Allah, yana kallon ka kana saba mishi? Ko babanka in ka tabbatar yana kallon ka, zaka je kana zina da waccan yarinya? Ai ba za ka iya ba, ko? Za ka je ka ɗaga kwalbar barasa ka sha, ubanka na kallon ka? Haka ne? Ba za ka iya ba, ko?" Ya ce: "To Allah ne ka raina, shi yana kallon ka kana saba mishi?" Sai ce: "To ga shar'i na huɗu, idza ja'atka mala'ikatu litasuquka ila al-maut fala tadhhab ma'ahum. Idan mala'iku suka zo suka ce to zo, yau ranar mutuwa ta zo, aina ma takunu dama yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah Man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajha. To mala'iku za su zo su ce maka lokacin mutuwa yayi, kar ka yadda ka bi su lahira. Ka ce ku tafi ku bani guri, ba zan je ba. Ya ce haba Ibrahimu Ibnu Adham, mutuwa ta kashe babana, ta kashe mamata, ta kashe annabawa, ta kashe manzanni, ta kashe jigajigan 'yan iskan duniya su Fir'auna su Hamana, ni ne zan ce ba zan mutu ba? Na fata an fahimci magana. Ya ce to don Allah yanzu baka jin kunyar Allah, ka san za ka mutu ka je ku haɗu, amma kana saba mishi? Ya ce gaskiya akwai matsala. Ya ce to ga sharaɗi na biyar. Idza ja'at al mala'ikatu yawm al qiyama wa qara'at alayka dhunubaka fa ankir an takuna fa'altaha. Idan mala'iku suka zo ranar tashin kiyama suna karanta ma ka yi zina, ka sha giya, ka cutuwa ne, ka gaurawa na mari, ka ci filin wane, ka azabta wane, ka zalunci wane, ka ci amanar wane, kar ka yadda su karanta ma zunubai su ce kai ka aikata, ka ce kai baka yadda ba. Sai ya ce ainal kiramul katibun wa shuhudun natiqun wal mala'ikatul muqarrabun fa hal usaddaq wa yukadzabun. Yace akramaka Allah, in kace haka ainal kiramul katibuna, ba Allah madaukakin sarki ya ce wa inna alaikum lahafizina ba, kiraman katibina ba? Yace to ina suke? Wa shuhudun natiqun, ina shaidu? Yawma tashhadu alaihim arjuluhum wa alsinatuhum bima kanu, ranar da kafafunsu da hannayensu da idanuwansu da kafafunsu da komai nasu za su yi magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, sai ce me? Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibu. Allah ya ce ranar da za mu ɓame bakunan su ɓam, ba bakin da zai sake motsi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, hannayensu ne za su yi magana. Wa tashhadu arjuluhum, kafafunsu za su ba da shaida bima kanu yaksubuna, akan abin da suka barkato wa kansu. Yace to ya za a yi? Fa hal usaddaq, yanzu ni za a gaskata, wa yukazzabuna, a ƙaryata mala'ikun da suka tattali ayyukanmu? Sai Ibrahim ibn Adham ya ce masa yanzu ba ka jin kunyar Allah? Ka san cewa in ka je aka ƙirga ma zunubanka ba ka da hanyar musawa, amma ka ci gaba da sabawa, in Allah ya kira ka ka ki amsawa? Fabakar rajul, sai wannan mutum ya fashe da kuka, ya ce ya Ibrahim ibn Adham, ya kai Ibrahim ibn Adham, atubu ilallahi wa ila rasulihi, na tuba, na ba Allah, na ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga yau ba zan ƙara ba. Jama'a, waɗannan abubuwan da wannan bawan Allah Ibrahim ibn Adham ya karanta wannan, wallahi fa ba iya shi aka karantawa ba, har da mu ake karantawa. Shin mun yarda mun amince cewa waɗannan abubuwan guda biyar muna da amsa ko zilliya a kansu idan kiyama ta tashi? Wallahi tallahi ba mu isa ba. Afa aminu makarallah wala ya amanu makarallahi illa alqaumul fasiquna. Mun yadda da kamungar Ubangiji, ba wanda yake amintuwa da cewa ba matsala Allah ma ya kama shi in ba fasikin mutum tambaɗaɗɗe wanda bai da albarkar duniya da lahira ba. Daga ƙarshe